Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Za mu je daga Bauchi State, Nigeria, mu baku the very latest update. Sheikh Dr. Idris, wanda aka kama shi, wannan malamin na Dutsen Tanshi, kotu ta ba shi bail, ya secure wannan bailin nan. Shi sa yanzu ana cikin wani quick wato preparation ya koma gida zuwa iyalin shi. Za mu have wato episode na open discussion yanzu nan on Qibla FM. Duk da kake, mun buɗe phone numbers mu, kana ka kira ka zo ka ba da naka wato take, domin jiya ne da dare aka kama shi, jiya aka kama shi. To wannan kamun da aka kama shi, mutane da dama ba su mamaki, suna tambayar me yayi, menene dalilin kama shi. To yan sandan dai sun buɗe case kan shi. Sannan kuma akwai wani key development. Malam Muhammadu Kabiru wanda ke Kano, shi ma ina nan standby, ya join mu yanzu nan, ya faɗi, na faɗi, kun faɗi, sun faɗi. Mu tafi yanzu nan mu have a discussion. Malam Kabiru, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, Malam Fuad. Ina mutanen duniya barka da warhaka, barka da wannan lokaci mai albarka.
Barka ka dai, ya kake, ya family?
Wallah kowa yana nan lafiya, Malam Fuad.
Alhamdulillah. Malam Kabiru, gashi mun samu wani breaking wato update. Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka kama shi jiya, a kotu ta ba shi bail, bi ma'ana ya koma gida a je ya stay with his family. Amma abin da muka samu kuma information, Attorney General na wato Bauchi State, babban lawyer kenan na jihar, ya wato ta doki kesin nan, bi ma'ana ta ta prosecute kesin nan against Sheikh Dr. wato Idris Abdul Aziz. To wannan yana gwada maka kaman kesin nan ya shiga deep kenan, amma ya secure bail. Bailin nan ana prepare ba shi wasu condition. To wannan details nan Qibla FM muke jira. Kotu za ta nuna abin da ya kamata ya kiyaye ko abin da zai yi wato duk lokacin da yake ya zo court ko yana wajen kotu. Wani lokaci akan ce mishi kare wazi, wani lokaci akan ce mishi kaka fada wani magana game da kesin nan, amma wannan details duka muna jira. Malam Kabiru, me za ka ga muna game da wannan update da muka samu?
Eh, Malam Fuad da duk mai saurare na mutanen duniya, kamar yadda kowa ya sani, in ka ɗauko abin tun da ya ɗan faru daga tun cikin Ramadan, in aka wuce har aka zo, ai Malam Fuad, in ban manta ba, gayyata shi hukumar 'yan sanda ta yi sati ɗaya da ta wuce, sai ya ce yana da uzuri, amma in ya gama uzurin nasa zai zo. To jiyan gaskiya ba kama shi aka yi ba. Ka san kowa kai mai adalci akan yanda ya kamata a yi, ko ba haka ba? Jiyan ba kama shi aka yi ba, da kansa ya je police station din, ya je kai ya yi report. Bayan ya yi report kuma, kai tsaye maimakon su riƙe shi, ko kuma ya je kai kansa, maimakon su riƙe shi direct sai suka kai shi kotu. To abin da ya faru a kotu, an tattauna, an gaggaya mai, an ce Jama'atul Fityanul Islam sun kawo karansa akan ya ci mutuncin Annabi ko kuma wani abu makamancin haka. Ya ce a'a, shi ba bai ci mutuncin Annabi ba, ya faɗa abin da Annabi ya faɗa ne. In duk wanda yake bibiya abubuwan da lauyoyinsa abin da suka faɗa shi ne. To a cikin tuhume-tuhumen da ake mai dai, su kuma 'yan sanda abin da suka ce yana so ya tada hargitsi a jihar Bauchi, kamar yadda hukumar 'yan sanda ta faɗa. Su kuma 'yan Fityanul Islam sun ce ya ci mutuncin Annabi, kuma ya zagi malamansu a ciki, ya zagi shehunansu kuma a ciki har da Shehu Dahiru Bauchi. To wannan ni a wajena baya daga cikin abin da za mu yi hujja a kansa, saboda abin da hukumar 'yan sanda ta ce da shi za a yi hukunci. Ta ce yana so ya tada hankali a jihar Bauchi. Shi kuma lauyansa ya ce a'a, wannan maganganun da ba na tada hankali ba ne, a jiya kenan, kuma yana buƙatar a ba da belinsa a jiya kenan. To kamar yadda alkali ya yi nazari ya ce a yi haƙuri zuwa yau, zuwa yau zai yi nazari ya yanke hukunci. To gashi yau ɗin ta zo, kuma kamar yadda Malam Fuad ka zo da labari latest ko kuma babban labari da wuri, ya zo an ba da belinsa a yau. Ka'idoji in an faɗa ake so a ka. To kamar yadda ka faɗa, za a kafa mai ka'idoji, za a kafa mai sharaɗai. To ni dai a tunanina, a nazarina, bai kai laifukan nasa da hukumar 'yan sanda take tuhumarsa bai kai matsayin da za a ce ya daina wa'azi ba. Na yadda dai za a kafa mai sharaɗai a tunanina, daidai ba a shiga hurumin kotu ba, a yanke wa kotu hukunci, amma dai a tunanina za a karɓi fasfot ɗinsa, sannan kuma za a kafa mai sharaɗai ko ya kawo mai unguwa ko wani abu makamancin haka. Daman ya duk mai bibiyar shari'a tun jiya ya san da wahala yau Talata ba a bada belinsa ba. Wannan ni a wajena bai zama abun mamaki ba, saboda tuhumar da ake mai a tsari ma, a tuhumar da ake mai bai kamata a ce an kai shi kotu ba ko kuma an kai shi gidan yari, saboda an gaya mai kaza, an gaya mai ga abin da ake tuhuma ka, ya ce shi ba haka yake nufi ba, kuma baya nufin da hankali a jihar Bauchi. Wannan shine abin da na fahimta daga jiya zuwa yau, Malam Fuad.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Malam Kabiru, thank you so much. Magan da kai ka fada haka nan ne. Kaga wato wannan case in da aka level against Sheikh Idris Abdulaziz, ni da kaina ya ban mamaki kamar an kai inda aka kai. Ka gani, wani abu ne da yake ina wato hope da wish kaman an settle tuntuni, an gama case in nan, domin sun ce ya fada wani abu, ya ce ba haka ya fada ba, ya kawo cikakken magana, ya zo ya nuna ma duniya, mutan duniya, gashi nan ban da niyya, shi kuma masoyin manzan Allah ne, amma sai suka insist waya batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi aka doki case in aka kai wurin Sharia Commission na Bauchi. Sharia Commission na Bauchi ba ta doki wannan magana ba, ba ta zauna kan wannan magana ba. Shi domin farko sun niyya za su yi zama ka bisa kan wannan magana, daga baya kuma suka yi wurgi da wannan zaman, suka ce wata rana an so yi wannan zaman nan. To nan wannan lokacin nan ne ni na fahimce kamar wannan Sharia Commission sun gan alama kamar case in nan bai da ƙarfi, tuhuman da aka mishi bai da ƙarfi, shi yasa ba su proceed ba. Amma waɗanda suka zo da karan ba su janye ba, shi suka je da shi wurin yan sanda. To yan sanda kuma da suka yi bincikensu suka karɓi case in, shi suka invite shi ya zo. To wato Malam Kabiru, wannan ina ce wake up call ne kamar mutane, musamman maluma, su san kamar wannan abin da suke ma junan sun ga ba zai kawo alkhairi ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fahimta na ba wani musulmin da ke kin shi, ba wani musulmin da zai yi mishi magana da gangan na batanci. Amma daga Najeriya mu ta jin dare da rana wai malam kaza zage manzo Allah, malam kaza ya magana batanci kamar da manzo Allah. I don't get it. Shi yasa kana gan kamar lokaci ya kai malumman nan su fahimci wannan, su janye, su bar yi ma junan su irin wannan, wato ya za mu ce kage ne ko shari ne, ko suna zargin junansu da wato batanci ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A Malam Kabiru.
Eh, Malam Fuad, duk mai bibiyar abubuwan da yake faruwa a Najeriya, musamman ɓangaren addinai, gaskiya ko kana so ko baka so akwai rashin fahimta ko kuma akwai rashin adalci tsakanin mabiya da mabiya, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. In ka cire mabiya kuma ka zo kan malamai, su ma akwai rashin fahimta. Abin da nake nufi shine duk wanda ya abu ya kuskure, kuskure an san dai dan adam zai iya kuskure, tunda mu ba annaba ba ne, mu ba masumai ba ne, malami zai iya kuskure. To daga lokacin da ya kuskure, ko yana Tijjaniya ko yana Kadiriya, in dan Tijjaniya ya kuskure, sai dan Izala ya ɗau wani kuskuren ya riƙe shi karkadam, ya ta tuhuma shi akan wannan abin. Haka in dan Izala ya kuskure, sai dan Kadiriya ko dan Tijjaniya ya riƙe wannan abin karkadam, ya dinga tuhuma shi akai. Ni kuma a iya fahimta ta, wannan ba koyarwar musulunci ba ce, ba koyarwar musulmai ba ce na ƙwarai, saboda sahabbai sun yi kuskure a tsakaninsu kuma sun fahimtar da kansu kuma sun yafe wa junansu, kuma babu wani sahabi da yake zargin wani sahabi da wani mummunan abu. A fahimta ta kenan. Sannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, lokacin da aka ce za a yi muƙabalan nan da shi, me yasa aka fasa? Har yanzu ba a fito da dalilin da yasa me yasa aka fasa ba. Ya kamata kwamishinan shari'a na jihar Bauchi ya zo ya ce saboda kaza da kaza da kaza ba aka fasa. Kaga shi Malam Dutsen Tanshi, tunda ba a gaya mai dalilai ba ko ba a zo an yi ba, yana da damar ya ce tsoronsa ake yi. Malam Fuad, Allah ya sa mutane suna fahimta ta. Yana da damar da ya ce tsoron shi ake. Ni a fahimta ta, kafin a zo wannan matakin na kotu a na police station na kotu, kamata ya an titsiye shi ko kuma an zauna da malamai an ce ya faɗi me a ina yake da wannan abubuwa. In ba shi da hujja, in ba shi da hujja, sai a kai shi kotu, kotun shari'ar musulunci ta yi mai hukunci daidai da abin da Yayi. In kuma yana da hujja, to yana da dama ya ci gaba da abin da ya faɗa, yana da hujja. Amma bai kamata a ce ba a tambaye shi hujja ba, ba a zo an yi muƙabala ba, ba a zo an yi komai ba, hukumar shari'a ta fita daga ciki, an zo an sa ranar muƙabala an janye. Kawai katsam sai wata ƙungiya ta wata ɗariƙa ko ta wata tafiya sai ta kai ƙara wajen hukumar 'yan sanda, kuma hukumar 'yan sanda ta inviting ɗin mutumin nan, kuma ya zo sai ta kai shi kotu. Kotu maimakon ta yi sulhu ko ta yanke hukunci, ta ce a kai shi a ɗaure shi. Bayan an ɗaure shi kuma yau ta ba da belin. To me hikimar haka?
Kuma Malam Kabiru, kaga wannan kuma yan sandan da suka karɓi wannan case in ga su kuma ba malamai ba ne. Ka gane ko?
To.
Ba malamai ba ne. Shi yasa inda kamar yan shari'ar nan commission sun zauna kan maganan, suka ba da wani recommendation, da wannan lokaci na an ce malamai sun tattauna ga abin da suka faɗi. Amma yan sandan ba malamai ba ne, wannan case in kuma Karatu ne, ya za su da case in nan?
Ba malamai ba ne.
I don't understand.
Ni Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am.
Duk mai sauraro na, ni a iya fahimta ta, kana ji na dai ko?
Muna jin ka da kyau on Cable FM. Na'am.
Duk mai sauraro na, ya kamata a ce da hukumar 'yan sanda da kwamishinan shari'a ya gayyace shi, ya ce za a yi muƙabala, aka tura mai da takarda letter heading. To ya kamata da aka zo aka dawo da takarda ya ce an fasa muƙabalar nan saboda dalili kaza, kawai ba za a yi ta ba. Kawai aka ce an tsaye da muƙabala, babu ranar da za a yi, babu wani dalili. To aka wuce wannan. Kamata ya yi da Fityanul Islam suka kai ƙara wajen hukumar 'yan sanda, sai a ce to za mu gayyace shi a matsayin commissioner of police. Mu ba malamai ba ne kamar yadda hukuma ta yi a jihar Kano, to su ba malamai ba ne, amma za su iya wannan abin da ya faɗa, kuna damar da za ku kare kanku ne? Eh, to a gayyato mutane ku zo a yi ga ni ga ku, ku kare kanku. In ba a yi wannan ba, kamata ya da aka je kotu, tun da gashi an riƙe shi a hannu, sai a ce to ina wanda suka kawo ƙararsa, Fityanul Islam, to ga mu, to ku kawo malami a cikin ku gobe zai faɗi dalilan da yasa ya faɗi wannan, gobe kuma ku faɗi dalilan da wannan abin ƙarya ne. To amma ba a sauke shi daga kan fatawar shi ba, ba a nuna ɗalibansa ƙarya yake ba, ba a nuna mutanen duniya ba daidai yake ba, ba a nuna aya ko hadisi wanda yake kan abun ba, a sauke shi daga kan wannan abun ba. Kawai an kai shi kotu, an kai shi police, an kai shi kurkuku. To hujjarsa tana nan dai, mabiyansa dai suna nan, wanda yake kan wanda fahimtarsa dai tana nan, kuma an ce an ba da beli. To me hikima? Me hikima kai shi? Ko dama hikima a kai shi kurkuku kwana ɗaya fito da shi? Ai ba hikima. Hikima in ina kuskure, hikima kama ni, a zo a sauke ni daga kan wannan kuskure a wanda suka fahimci kuskure ne, sai a sauke ni daga kan wannan. Ko ni ban sauka ba, akwai wanda za su sauka, ko mabiyana ko wasu wanda suke bibiya ta. To amma babu wannan, babu wannan. Yanzu shi malam Dutsen Tanshi yana da damar da zai dawo wajen karatun sai ya ce to shi fa ba abin da aka yi, ba a kure shi ba, babu wani abu da za su iya sai dai kai kotu, ba su da wata hujja. Tunda ya kamata jihar Bauchi garin malamai ne, tun asali jihar Bauchi garin malamai ne, masana malamai masana na ɓangaren addini, na ɓangaren boko. Ya kamata tun da haka ne, ya kamata a kira malamai a titsiye shi kamar yadda ake, ko kuma a kure shi, wannan magana da ka faɗa kawo wajenta. Amma ni ban ga hikimar kama shi ba, da wannan za a yi kwara a ƙyale shi.
Malam Kabiru, wasu wato abin da yake samun Malam Idris Dutsen Tanshi, akwai waɗanda suka ce wai waɗanda suka goye baya a yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar wannan hukuncin kisa, kama shi da zarge cewa ya yi maganan batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu suka buɗe wannan anyan nan so har aka kayi yau aka zo aka kama Dr. Idris. Wai wa'annan mutanen nan su ya kamata blame. Me za ka gama wannan mutane da suke da wannan?
Eh, Malam Fuad, kamar yadda na faɗa, Malam Fuad da mai sauraro na a duniya, kullum ina bambanta tsakanin Malam Idris da Malam Abdul Jabbar. Tsarin su da abubuwan da suke faɗa ba ɗaya suke ba. Sannan in kuma wa'ancan su suka titsiyo a yi wannan abu, to ba laifi ba ne. Daman ya kamata ni ina so a zo a debate akan komai, kowa ya kare kansa, kawo dalilinsa, kawo hujja ka in kawo hujja ta, kula hatu burhanakum in kuntum sadiki, kawo dalilin ka in kawo dalili na. Yawwa, to kamata ya tunda su suka sa a yi wannan abun, to bai kamata a kai shi kotu ba, tunda Malam Abdul Jabbar da aka kama shi, shi da kansa yake cewa ai muƙabala Malam Abdul Jabbar, kuma aka sa ranar muƙabalan nan kuma aka yi. Kaga shi an mai adalci, kuma yana da ba shi da bakin magana da zai ce ba a yi muƙabala ba. Ko me aka yi dai an yi muƙabala. To shi Malam Idris an yi muƙabalan ne?
Ko an yi tsiye?
Ba yi ba.
Ba a yi ba.
Ba yi ba.
Ba a yi ba, ba a yi ba. To me za a kai shi kotu? To a kai shi kotu akan me? Hukumar 'yan sanda ta ce ta kai shi kotu akan yana so ya tada hargitsi. To tada hargitsi, in ka ce kai kake so ta, a ni bana niyyar tada hargitsi. To in ma kana son niyyar tada hargitsi, ka daina, shikenan, magana ta wuce. Aqidan nan wadda take asalin ƙarƙashin zuciyar mabiyansa da mafi da shi, ai bata sauka ba, ai bata sauka ba. Ba hikima, ni ban ga hikimar kama shi ba, ban ga hikimar wai a kai shi wani wannan ba. Su kuma yan Fityanul Islam suna cewa yana cin mutuncin Annabi ko kuma yana zagin shehunan su. To tunda ku shehunan ku yake zagi da addini da Annabi, to ku zo ku kare, ku zo ku kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kare shehunan naku, tunda da su a cikin case din. To tunda ku kare su, shi kuma ya zo ya kare abin da ya yarda da shi.
Na'am. Kuna sauraron mu Cable FM, suna na Fuad Umar.
Ba kawai a kai shi police.
In kana sauraron mu yanzu nan, kana da wani magana da kake son ka faɗi, ka kira yanzu nan ka zo ka faɗi. Saura muna minti 15 mu gama wannan episode na shirinmu Me Ke Faruwa Duniya, wanda muke baku update game da wato case na Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, Bauchi, Nigeria. Kotu ta ba shi bail. An ba shi bail don jiya aka kama shi, ya je ya report kan shi ne, ya je ya ansa tambayoyinsu, shi suka riƙe shi wurin nan. To an kai shi kotu, kotu ta ba shi bail. Yanzu ana wani shirye-shirye tsarin da za a sa mishi game da bail na. Kamar da kai magana, wato Malam Muhammadu Kabiru, kaga in suka hana shi zuwa yayi karatu, gaskiya ni kuma ban gan hikiman yi haka nan. Ga dalili, domin yanzu za ka hana shi karatun nan domin abin da ya faɗan nan yana cin karo da gaskiya ne, Alkur'ani dai ko sunnan manzan Allah ne. Na farko kenan, in dai yana cin karo da sunna da kuma Alkur'ani ne, waye wannan binciken ya faɗi haka nan? Domin yan sandan ba su za su wannan bincike ba, ba malamai ba ne. Ka gane ko? Shi yasa inda suka zo suka ce kar yayi wazi ko kar ya je masallaci ya zauna da almajiran shi suna karatu, wurin nan na ga kamar sun yi babban kuskure. To kuma wato a gwamnatin jihar Bauchi ya kamata ta yi takasansan, domin wannan lamarin karatu ne. In maluma ba su conclude ba, shi aka bari yan siyasa suka shiga ciki, suka ce wani ya laifi, wani bai laifi ba, to an waye garan ce kaman gwamnati ke siyasan, an ce politics ne, ko ba haka ba, Malam Kabiru?
Gaskiya in dai ba a ɗau mataki ba, to kowa shi ma zai iya, sai a ce siyasa, 'yan siyasa suna shiga. Shi dai jan hankali ga shi Ƙauran Bauchin, irin wannan lamari, irin wannan in zaka shiga kai taka tsantsan, kuma in kana da hujjoji a hannu, saboda duk inda gwamnati ta yi abu ba a mantawa da abu. Kamar yanzu abin da nake nufi shine, yanzu aka yi zaɓe, shekara 4 da yin zaɓe, bisa kaddara Ubangiji ya ka koma a matsayinka na gwamna, ka koma tenuwa ta biyu. To akwai nan gaba, akwai rayuwa bayan mulki. Rayuwa bayan mulkin ɗin nan, ya za a kai managing ɗinsa da mabiyanka da kuma dole a ɗaliban shi Malam Idris ɗin akwai wanda suke son ka, kuma akwai wanda suka zaɓe ka. Kaga dole ka yi taka tsantsan. Wannan shawara nake ba gwamnan jihar Bauchi, kar 'yan siyasa ko kuma wanda suke da ɓangaranci na addini su sa ka takura wani ɓangare. Ita rayuwa ana cizawa ana busa. Ba laifi ba ne a yi tsiye. Ni na yadda da muƙabala, na yadda da tattaunawa, ka faɗi hujja ka in faɗi hujja ta, na yadda da wannan. Duk wanda bai da hujja, to wai a ɗau mataki a kansa, kamar yadda ya faru a sauran jihohi da yawa. Ya taɓa faruwa a Kano ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya faru a Kano akan Malam Abdul Jabbaru, ya faru a Kano akan Malam Jafar Mahmud Adam. Malam Jafar Mahmud Adam an taɓa gayyatar sa, malaman Kano sun taɓa gayyatar sa a jihar Kano akan ya ce Allah yana sama. Aka gayyace sa fadar gwamnatin jihar Kano, aka ce ka ce Allah yana sama, ya ce eh, ya ce Allah yana sama, amma ba shi ya faɗa ba, malamai kaza sun faɗa, malamai kaza sun faɗa. Ya kawo dalilinsa, ko ba a hana shi karatu ba, kuma wannan aƙida ba a hana shi yaɗawa ba. Kaga wannan shine adalci. Aka titse Malam Abdul Jabbar, aka ce ka ce wa Annabi kaza da kaza, kawo dalili. Ba shi da dalili, aka kama shi. To irin wannan ya kamata duk wani malamin aka yi a titsiye shi ko kuma a ajiye shi ya kare kansa. In bai kare kansa ba, sai a ɗau matakin da duk ya kamata a ɗauka a kansa.
Gaskiya ne. Malam Kabiru, kaga wato ya yi kyau, ya yi ban sha'awa malumman ga duka su doki alkawali Su yadda kamar dukansu musulmai ne, suna son manzan Allah, kuma su yadda kama akwai sabanin karatu da fahimta tare da su, amma duk lokacin da ya zo wurin sha'anin manzan Allah suna kaunan shi. In suka samu wannan wato alkawali tsakaninsu, sun bari irin wannan abin da suke ma juna sunna. Ni a gani na kenan, sun bari.
Ai malam Fuad, ka san lokaci bayan lokaci, karni bayan karni, abubuwa da yawa suna samun canji. Abin da nake nufi shine jihar Kano ita ce cibiyar komai, kamar misali na addini a Najeriya. To abubuwa sun fara canjawa a Kano, kamar yadda muka taɓa wani shiri da kai, duk wanda ka je yana challenging din Tijjaniya ko Kadiriya ko Izala, to ba a Kano yake ba. Mu a Kano an samu maslaha sosai kamar yadda na faɗa, amma wannan baya hana ni ba za a hana ni in yi aƙida ta ba, kai ba za a hana ka kai aƙida ka ba. Amma wannan zage-zagen juna da cin mutuncin juna, gaskiya a kaso 100 an rage wajen kaso 70 da wani abu. Wannan tun da Kano ta fara canja, to ina kyautatawa Allah zato, kuma in Allah ya da Najeriya gaba ɗaya za a canja kamar yadda sauran ƙasashe ake a haka.
Ya yi beautiful, ya yi beautiful, domin yana da cin rai a ce tsakanin musulmai malamai suke shirye ma junansu irin wanga sharri da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da daɗi, bai da daɗi. Muna hope dai kaman wannan mutane su farfado, su farfado. Wani na nan fa shi murna yake yi kamar an kama wato Sheikh Idris Abdulaziz an kulle shi, murna yake yi.
Eh, a'a, ai malam Fuad, kai ma ka san, ai kai ma ka san dole akwai wanda zai yi murna, saboda wanda suka kai shi ma ai murna suke. Kuma ni na tabbatar jiya akwai wanda ya kwana bai bacci ba saboda farin ciki, kamar yadda akwai wanda ya kwana bai bacci ba saboda bakin ciki. Amma babban muhimmin, dan Allah kai ko kuma dan wata manufa? Duk abin da kai ba dan Allah ba, to ba shi da wani amfani. Wallahi da kai abu da ba dan Allah ba, kwara ma kakka yi. Saboda ni me buri nan an kama ka, kayi na ma sharri an kama ka, amma inda dalili, kamar yadda na faɗa, in an ritsa shi ba shi da dalili, to yana da kyau a kama a mai hukunci. Amma ba a ritsa shi ba, to babu wani dalili, babu wani hikimar yin haka.
Yanzu haka da muke magana on Cable FM, mun samu labari akwai wani malami shi kuma yana ta ɓangaren tarika, shi kuma an shirya karen shi fawo za kai, an shirya nashi, wai ya yi wani Shi kuma an shirya nashi za a tafi da shi, ka gane?
Shi kuma?
To wanganga Kan manzan Allah, wai shi kuma ya batanci, an ja yanko wani wuri, wai ya yi batanci game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Akan me kuma?
Kaga abin nan ana tafiya kenan, an shiga wannan fili ana yi ma juna ne left and right.
Shi kuma a wace jihar ne kenan?
Shi kuma cikin Bauchin yake guda guda, shi kuma an shirya na Za ta
To ka gani? To kaga maganan mu dai ta dawo. Kaga shi ma ya kamata, ni abin da nake so, ya kamata kafin a yanke wa mutum hukunci, a yanke wa mutum hanzari, ya kamata a tambaye shi, wai kai me kake nufi game da wannan abin da nake nufi kaza? To waye magabacin ka? A ina ka gani? A waje kaza da waje kaza. Tunda da malamai a duniya, da malamai a jihar Bauchi. In ya faɗi daidai, to alhamdulillah, a bar shi ya aƙidarsa, ko ni ban yarda da ita ba. In bai faɗi daidai ba, to sai a ɗau hukunci a kai shi. Yanzu kaga su ma malaman ba za su yadda da wannan maganar ba. Su yanzu ɗan ɗariƙa ne, su ma malaman Izala ya ce za su kai shi ƙara, ya ci mutuncin Annabi. To kaga abin ya zama wasa kenan.
Na'am, ga wani kira kan line, mu duba wane ne me zai zo faɗi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Na'am, namban Nigeria ne, mai shi yayi magana fa, ba lokaci, sauran muna minti 7. Salamu alaikum. To, mun dibiya wannan.
Ko baya ji ne?
Eh, yana ji mu sare, ya firgita ne. Kaga nan Kibla FM ne, in mutum ka kira gaya duka kana tsoro ka yi magana. Eh, fargaba ne, ba wani abu ba ne. Eh, fargaba ne. Wato shi wannan malamin da aka ce shi kuma an shirya falin shi za a je a kai karen shi, shi kuma bai bacci, ya damu, ya damu. To yanzu in aka ce, in wasu suka ce kaman ya kamata kara kai karen shi, a je a sa hannun malamai a zauna da shi, su duduba karatun, su ba da ra'ayinsu, sannan a ci gaba. Kagan waɗanda suke ga an zalunce Dr. Idris ba za su yarda ba, sun ce shi nashi an malaman ba su zauna sun faɗi wani abu ba, shaka kai shi wuri yan sandan, kuma sun ce ba za su yarda ba, wani shi kuma a tere shi. Ka gani situation kenan, don tun da ba
To ai kaga dama abin da muke tsoro kenan akan komai.
Abin da muke tsoro kenan. Ya kamata kafin a yanke wa mutum hukunci a kai shi wajen hukuma, saboda in ba a kai ni wajen hukuma ba, to wani ma fa in yi shi ma ba za a kai shi ba. In ba a tambaye ni ba, to wani fa in yi shi ma ba za a tambaye shi ba. Daman abin da muke ta tsoro kenan, saboda su malamai su ne a haƙƙo su yi komai. To tunda su ne a haƙƙo su yi komai, ya kamata a ce ana bin ta ɓangaren su, ba kawai a je a yanke hukunci kai tsaye ba.
Gaskiya ne. Shi yasa wannan commission, wato Sharia Commission na Bauchi State, Nigeria, kaga sun ce za su yi zama da Sheikh Abdul Jabbar da wasu malumma, she ba su yi ba. To yanzu akwai wayanda suke gan laifinsu, suke cewa kamar sun yi rauni, sun yi rauni wurin aikin su, ba su yi aikin da ya kamata ba. Inda sun yi aikin su nan ne, wai da war hakan ga ba kai inda aka kai ba, domin da gwamnati, hukuma na Bauchi ta san kamar malumma sun duba cikin abin nan, sun ce kamar Sheikh Abdul, wato Idris Abdulaziz bai yi laifi ba.
Abdul Jabbar ɗin ka ce.
Eh, to ina kofi da yake kesin sun nan yana shiga juna batun manzo Allah Shi yasa nakan ce wani Sheikh Abdul Jabbar.
iri yana shi.
To amma wannan muna magana kesin Sheikh Idris Abdulaziz ne kan shi muke. Wasu suka ce wai commission Bauchi na shari'a wasu suka kawo wannan matsalan ga duka, inda sun yi zaman nan ne da ba kai nan gaba.
Yanzu Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am.
An yi abin da ya faru watan Ramadan. Tun watan Ramadan aka ba shi takarda, aka ce in ban manta ba 11 ko nawa ga wata, aka ce ka zo za a yi abin nan. Da an yi abin nan fa awa 1, awa 2, awa 3 an yi an gama. Da yanzu kowa ya san matsayin shi Malam Idris din, ko kuma kowa ya san matsayin ita hukumar shari'ar. Abin da nake nufi shine da yanzu hukuncin da aka tattauna da aka yi, ko ya san matsayinsa, in ya yi daidai ya kawo hujja, to falillahi alhamdu, malamai sai su yi haƙuri, yana da fahimtar sai yana da aya da hadisi. In bai yi daidai ba sai aka kai shi wajen hukuma. To amma babu ɗaya, babu ɗaya. Ya kamata in zaka kama mutum ka kama shi da hujja, da hujja ƙarara wadda babu yanda zai kwaci kansa, duniya ma ta san da hujja aka kama shi. Ya kamata in zaka kama mutum a ce da hujja kake kama mutum.
Kagan wannan kesin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya sa wannan commission na shari'a Bauchin nan ya tona asirinsu. Ka gane ko?
To ka gani.
Ya nuna kaman ya kamata su gyara zaman su su yi aiki. Domin menene amfanin a kafa wannan commission in dai wani case hakan ga ba su ya sun deal da case nan kafin a kai case wurin yan sanda ba? Domin kesin karatu ne. Kesin karatu ne.
Kes ɗin ilimi ne, ilimi na addini. Kuma kai hukuma addini kake wakilta.
Ya kamata
kai kuma kwamishina na addini ba. Eh, kamata ya kafin hukumar 'yan sanda ta ɗau mataki, kai ya kamata ka fara ɗaukar mataki.
Da kyau.
Ka ce zo wa zo, dan Allah abin da kake faɗa me hujjarka?
To kana mai Malam Kabiru, inda a ce wannan commission nan sun yi wannan zama sai suka gan kaman Sheikh Idris Abdulaziz bai yi wani batanci ga manzo Allah ba, kuma bai yi wani niyyar zage manzo Allah ba, ka mai da 'yan sanda sun shiga ciki?
Eh, me hujjarka? Kaga da yanzu kes ya wuce, da 'yan sanda ba ruwansu a
Ba ruwansu. Duka kawai sun ce ba kaman commission sun duba ciki ga abin da suka faɗi, amma ba su yi ba. Ka gani?
Amma in aka kure shi ba shi da hujja, to za a iya cewa 'yan sanda su suke da haƙƙin su kamo shi. Za su iya zuwa su inviting ɗinsa su kawo shi gaban hukuma, a hukuma gaban kotu. Kotu tana da dama ta mai komai. Amma yanzu ba a yi ba wani hujja a cewa yana so ya tada hankali. Ai ka gani, a iya fahimta ta, ni ban fahimci wani abu wani da tsari ba. Ni abin gani nake uwa ba tsari, ya kamata a ce tsarin ba haka ya kamata a yi shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sister Fatima wanda take yawan sauraron mun Cable FM daga London, wai kudos Cable FM, always fair. Wai tana ma Cable FM, tana muna fata alhairi tabi, sannan kuma muna very balanced, muna adalci. To ka gani, wasu sun fahimci wannan, wasu kuma hankalinsu kuma daban ne. Adalci shi ya fi komai, ko menene.
Eh, ai haka ya kamata a yi, Malam Fuad.
Eh, a faɗi gaskiya ka huta.
Haka ya kamata.
Aha, ka faɗi gaskiya. Commission nan muna rokan su.
Bahaushe ya ce daga kin gaskiya sai bata. Inda ka ki gaskiya to ka bata.
Gaskiya ne. Commission nan, kafin musallama da mutan duniya, wato Sharia Commission na Bauchi State, su ji tsoron Allah, su yi adalci. Tunda an ba Sheikh Dr. Idris Abdulaziz bail, su yi ƙoƙari su je su yi wannan zaman nan, ko su yi bincike abin da yake ya faru nan, su kai report na su bayan sandan nan, ya so a samu fahimtar malumma nan Sannan a zo a duba 'yan sandan nan sun ci gaba ko ba su ci gaba. Ya kamata a kawo wannan abin nan. Amma inda ba su yi wannan abin, an zo da wannan maganan, wato abin da suka gan na bincike cikin wannan magana ba, inda ba su yi ba, to na ce ta kasa su kuma suna murna abin ga a ci gaba a daure wato Dr. Idris kenan, inda ba su yi ba aka zan
Eh, ko Malam Fuad, nan gaba in wani abu irin wannan ba fata ake ba, kaga su ma ba za a ce a tattauna da shi ba, za a ce su ma can ɓangaren za a ce ko kotu za a kai shi, tunda namu ma da ya taba yi kotu aka kai shi. Ka gane ko, Malam Fuad?
Haka nan ne, wannan shine gaskiyar magana.
Yawwa.
Ga wani kiran wannan kiran ga sannan musallama, kila bayan shi mu doka wani kuma.
Amma in aka kai shi
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, ya sunanka, daga na ke kira?
Yana magana da nan Maka.
Alhaji Sani daga Makka, welcome to Kibla FM. Muna jinka.
Ya gari, ya gari, a harkoki?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. To, ina gaishe da Kibla FM da ma'aikatanta, kuma sannan ina yi wa Dr. Idris barka da dawowa gida. Da na ce ya zo gida ko?
Kana ji mai kace kana ma Dr. Idris barka da dawowa gida ko?
Eh, na ji an ce ai
Gaskiya an ba shi bail, haka ne.
To, ni abin da yake ban mamaki, Mustapha Art.
Na'am.
Ina waccan tuhuma ta farko da aka fara magana a kanta? Don me ba a ƙarasa ta ba aka zo aka ɗauko wata daban aka ɗora?
Very good. Good question. Good question.
Yawwa. A fara gama da waccan mana. Ai waccan ne ita ce za ta bayi zuwa gurin 'yan sanda, in bayi da gaskiya kaga sai a kawo shi gurin 'yan sanda.
Aha, haka ya kamata yi.
To fa. Ai mu ni ma tunanin
da ita ce za ta bayi zuwa wannan tabiyin. A fara yin dai waccan ta farkon in dai gaskiya ne.
Gaskiya ne. Malam Kabiru, kaji Alhaji Sani daga Makka ko?
Eh, ai abin da muke ta faɗa kenan, kamar hakan ne ya kamata
ba a yi ta ba kun
ba a gama ta ba an kawo wata.
Canza tuhuma. Mu duk hankalin mu ya mun ɗauka cewa za a je ne akan matar da muke zargi ko kuma akan neman taimakon wani Allah. A'a, sai muka ji an ce wai an kai wata tuhuma gurin 'yan sanda wai ta tada hankalin mutanen gari.
An sake abin, an sake abin kenan. An sake abin.
Eh.
Gaskiya ne.
Kamata su lauyoyin wa'ancan mutanen su rubuta shine Dr. Idris ya yi kalmomi na tada hankalin marasa hankali.
Ta wannan da sun yi wannan aka fi da sunan manzala cikin kagan bai dame kowa ba kenan. Ko?
Yawwa.
Amma saka zaka ce wai yayi batanci ga maiki.
In dai kai mai hankali ne cikakke aka ce maka ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wata'ala, ai hankalinka kwanciya zai yi. Saboda haka wannan tuhuma su yi mata ƙari. An je police station su yi mata ƙari. Dr. Idris yana tada hankalin marasa hankali. Amma mai hankali wallahi duk duniya hankalin mu a kwance yake.
Ya salam.
Malam Fuad.
Na muna jin ka, Malam Kabiru.
Ai maganarsa kamar yadda ya faɗa, Malam Fuad.
Na'am.
Duk mutum mai hankali in aka ce duk mutum mai hankali.
Yanzu Alai Sani, Mustapha, idan na tuna mutuwa hankali na tashi yake, amma ba abin da yake kwantar min da hankali, ba abin da yake kwantar min da hankali sai dai in ji an ce Allah ɗaya ne shi kadai, gurin shi ake neman taimako. Wannan kalmar tana sa hankali na yana kwanciya mala, sai in ji ni nutsuwa ta ta dawo. To amma Dr.
Malam Fuad.
Idris wai yayi kalma da take tada hankalin mutane? A tana tada hankalin marasa hankali dai. Yau na yarda da wannan.
Mun gode maka Alhaji Sani, Allah saka da alheri. Oh my goodness. Kaji Alhaji Sani ko. To ya fara nashi.
Eh, ai abin da ya faɗa, Malam Fuad, ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yanzu kawai Fuad muna magana da kai in ce to ni fa ka san Fuad, ni babu wanda nake neman taimako a wajensa a duk duniyan nan in ba Allah ba. Kai sai ka ja haushi?
Wallahi ba zan ji haushi ba.
To Allah fa na ce shi kaɗai nake neman taimakonsa. Sai ai a ce a Kabiru baka kyauta ba, kaza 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 kaza. Kuma Malam Fuad, in za mu magana ta adalci shine mutanen nan fa wanda suka kai ƙara, mutum ne fa a cikin su in zai faɗi Kamar zai faɗi, maimakon ya kira sunan Allah sai ya kira sunan wani shehi, tsakani da Allah.
Ba daidai ba ne. Ga bari mu doko wasu kiran nan kuma. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Kira guda biyu ne, mu ji farko. Na'am. Wani namban Saudiya ne. Salamu alaikum. To mun mu dibe wannan mu doko ni daban. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad.
Fata alkhairi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na'am, abun lafiya.
Alhamdulillah.
Sunana Imam Abba daga Qatar.
Mana Abba daga Qatar, welcome to Kibla FM. Duniya ana sauraron ka, me zaka faɗi muna?
To Brother Fuad, kaga abin da kake ta gudu ya faru ko? Daman ka jima kana ta wannan magana, kada malamai su buɗe wannan ƙofar, kada su buɗe ta, kada su buɗe ta. Abin zai damu kowa. Ka fahimta, Brother Fuad? To gashi an fara kan Sheikh Abdul Jabbar. Gashi yanzu ta duro kan Malam Idris, yanzu kuma gobe ba san ina za ta tsallaka ba. Brother, addinin musulunci yana mugun shan baƙar wahala a Najeriya. Iyaka Najeriya kawai.
Allah baka haƙuri, Allah ba da haƙuri.
Eh, wallah baka haƙuri. Malam Kabiru, wallah baka haƙuri.
Awo, Malam Kabiru ina gaishe. Malam Kabiru, amma dai ba Kabiru Fish ba ne ba ko?
Ah, wannan ba Kabiru Fish ba ne.
Shi ne, shi ne, shi ne, ka gaya mai shi ne. Shi kake tsoro?
Wai shi kake tsoro ko? Wai kana tsoron Kabiru Fish na nan?
A ina, ai ga shi Malam Kabiru wannan shine namu. Kabiru Fish ai mun riga mun sallama duniya shi wannan.
Ya salam.
Yanzu da Fuad.
Na'am.
Yanzu gashi an zo an buɗe wannan mu'amala ta kama malamai babu gaira babu dalili. Kuma da fa idan fa bibiya za a yi, babu wani malami fa da zai sha, ba wani malami da zai escape fa a Najeriya fa. Saboda wajen koyarwa wani zai iya kuskure, wani zai iya kuskure, Brother Fuad. Dukkan su mutane ne, ba masu mai ba ne ba. Babu abin da ya bani dariya, Brother Fuad, shekara ɗaya da wani abu ko shekara 2 ta wuce, kana tabbin malaman nan kana cewa dan Allah zuwa yi wahala. Imam Abdul Jabbar ya zagi annabi, kowa yake. To kawai sai gashi kuma yau wani malami shi kuma ya fito yana cewa a zo a yi mubahala idan Malam Idris ya zagi annabi Allah ya tsine masa. Nayi dariya, na yi dariya da sun Biyu Brother Fuad yana bin ku yana shekara 2, Brother Fuad yana bin ku yana muku magiya ku zo a yi mubahala ba ku zo ba.
Ya salam.
Gashi kuma irin abin da ake gudu ya faru. Har sai dai Allah ya kiyaye, Brother Fuad.
Amin.
Idan ka ga yadda ake wasa da addinin musulunci a Najeriya, abin zai baka mamaki, Brother Fuad. Wallahi kamar yadda ka faɗa, siyasa ce a cikin tsantsa.
Siyasa ne, gaskiya ne.
Siyasa ne a ciki, siyasa ne a ciki. Yanzu wannan malamin in ba Allah ya kiyaye, Brother Fuad, ma ga sun riƙe shekara 1, shekara 2.
Oh, da ba su kyauta ba, domin don adili mutumin kirki, ka san kaman Dr. Idris Abdulaziz yana ƙaunar manzala, ba makiyin shi ba ne, bai zage shi ta kaka. Haba, haba, haba.
Na zai mai da dariya. Na zai mai da dariya. Wato shi matsala ɗaya Malam Idris ya samu, Brother Fuad, matsala ɗaya ce tallin tal. Brother Fuad, Malam Idris ya tsani ɗariƙa fiye da tunaninka, kallon yan jahannama yake mun shi tuntuni. Kana ji na? Shi sabon kiyayye shi nan ce ta kai shi har ya zero wannan.
Oh, mun lose wannan kiran nan fa. Ya sake kira, Malam Abba, da Allah sake kira. Wani ya knocking off the line, me shi kuma shi ya samu matsalar network. Ya zo wai in ji Malam Abba wai fadan nan ba batun manzo Allah ba ne, wai a shi Sheikh Idris Abdulaziz shi da mutanen tarika suna buga wani. Mu je kan other line nan mu ji wanda ke kira. Salamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikas salam, Mr. Fuad Umar. Sunana Misbahu daga Katsina.
Malam Misbahu daga Katsina. Welcome to Kibla FM. Fata alkhairi.
Mr. Fuad. Yawa, Mr. Fuad, ya aiki, ya kwana biyu?
Alhamdulillah. Mun gode ma Allah.
To madalla, ina gaishe da kai tare da abokinka Malam Kabiru.
Yana amsawa.
Ina godiya.
Alhamdulillah. To madalla, Mr. Fuad.
Na'am, muna jin ka, Malam Misbah.
A fahimta na da wannan abin na Malam Idris shine gwamnan Bauchi Allah ya saka mar da alkhairi.
A'a. Ni ba zan ce ami ba, sai na ji dalili. Na'am.
Yawa, dalili na bai yi irin haukan da gwamnan Kano ya yi ba.
Wannan abin da ya faro na malamai, aka ce Dr. Idris ya zagi annabi, ya yi wane ne, ya yi wane ne, da kamar sai ya shiga abun, sai ya sa shari'a commission a zo a yi muƙabala. To Allah ya sa yana da mashawarta na gari kuma yana ɗaukan shawara. Sai suka faɗa mar wannan faɗa na malamai ne. Babu wani malami kamar Dr. Idris da zai zau na intentionally ya hau mambari ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai su yi wa maganar shi wata irin fahimta wanda a wurin wasu tana nufin zagi, a wurin wasu kuma ba zagi ba ne. Wannan abin ya sa shi mai girma gwamna ya cire hannun shi a ciki. Su kuma wa'annan
A'a, bai ra'ayi da kai ba sam.
Da suka kai ƙara.
Ni bai ra'ayi da kai ba, Malam Misbah. Ya cire hannun shi ta kaka? Inda ya cire hannun shi ciki da ba kai da a inda ya cire hannun shi ne da waraka ba kama a Dr. Idris Abdulaziz ba. Domin na magana ba magana ke da ai, wato su wannan jami'an tsaro nan duka da su gwamnatin duka tafiyan su ɗaya ne.
Gaskiya ne, Mr. Fuad, amma ina tabbatar maka da akwai hannun shi a ciki, da yau ba a je an zauna ana neman belin Dr. Idris ba.
Ah,
Ai beli doka ce, Malam Fuad.
Beli doka ce, doka ce, beli bai hana wannan.
Doka ce, Doka ce, doka
Bai hana wannan. To gama gama, domin ni yadda kake tafiyan nan kaman ka baka sa takalmin ƙarfe ba.
Cajin ma da yawa, cajin ma da 'yan sanda suka rubuta mar, da ba wannan cajin ya kamata su rubuta mishi ba. Da sun mar caji irin wanda suka yi wa maulanmu Sheikh Abdul Jabbar. Kuma su kai shi kotun musulunci, tunda akwai irin kotun musulunci.
A'a, sai ta ma ka gani, Malam Misbah, ka kana so ka kai matsayin ka bi ma'ana ka kaya da yayi batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan. Jin magana ka kaya da wannan kenan.
A na yadda maganan da ya yi bata dace da janibin annabi ba.
A'a, ka yadda yayi maganan batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ban yadda ya zagi annabi ba.
A to, in dai ka yadda, to yanzu in dai ba ka yi zagi ba, ina batun kotu cikin, ina batun ma a ce wai an rubuta wani kotu? Magana ka biyu kenan fawo, Malam Kabiru, ka ji shi da kyau, wai bai yarda zage manzo Allah ba, amma yayi ina goyon baya kuma a kai shi kotu. An kai ka kotu ba kai laifi ba.
Yawa, kalma ce.
Ai Malam Fuad.
Abin da yasa na goyi shi kotu ɗaya.
Malam Fuad.
Na'am. Muna ji, muna ji, Malam Misbahu, yau dai takalmin nan fawo kamar dai ya kasa.
Abin da yasa na goyi bayan a kai shi kotu. Abin da yasa na goyi bayan a kai shi kotu abu ɗaya ne. A kai shi kotu saboda abin da ya faɗa na ilimin addinin musulunci, sai a je a warware.
A to tun yaushe ba tun yaushe addinin mu ya ce in aka samu sabanin fahimtar karatu na ilimi a je kotu? Aka addinin mu ya faɗi?
Eh, addini kuma bai hana a je kotu.
A a a a a addinin mu ya ce in malamai suka samu cin karon fahimtar wani abu cikin karatu na addini a je kotu, a ba mu aya ko hadisi. A'a, ina son ka ba mu aya ko hadisi. A'a, wannan bai ba yi batun kotu wurin ba. Aha, bi mana a je wurin malumma kenan abu buga, amma ba batun kotu nan.
Yawa. A kotun ma, Mr. Fuad, akwai Qur'ani da hadisi.
A'a, babu. Tun da aka yi tarihin musulunci zamanin manzo Allah har yau, ga ya mini wani lokaci da aka ce ko samu saɓani a jere shi kotu. Eh?
Kuma alƙalai suna shari'a da Qur'ani da hadisi.
A'a, kotun da aka kai shi ba kotun shari'a na da hadisi ba ne. A'a, ba ka fahimce kesin ba, ba kotun shari'a da hadisi ba ne.
Sai aka kai shi kotun da ba ta musulunci ba.
Ba, a'a, bai cancanta ma kai shi wani kotu ma ba kwata-kwata. Ko bai cancanta kai shi wani kotu ba. Shi nake son ka gane.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, kana ji na?
Muna jin ka, Malam Misbahu, gaskiya kamar ya zo gaya. Kamar ya zo gaya.
Malam Fuad.
Muna ji.
Malam Fuad. A'a, ba wai gaya ya zo ba, a fahimta ta. Malam Fuad.
Muna ji, yi magana.
Hello?
Yi magana.
Abin a fahimta ta shine Kamar bai saurari shirin tun daga farko ba ne har zuwa yanzu, kamar da shirin yayi, saboda mu a iya fahimtar mu duk ba a zo kan maganar ma wai a je kotu ba. Me aka yi za a je kotu? In cin mutuncin annabi yayi, me aka yi za a je?
Mai shi ne
Kun cin mutuncin annabi yayi, shi ne muka ce a kira malamai su zo su zauna da shi.
Balle shi Malam Misbahu ya ce wai bai yarda ya ci mutuncin manzo Allah ba. To she shi mace amma tun da wani wa kai shi kotu. Sai na rasa gane.
Yanzu Malam Fuad, yanzu Malam Fuad, ka ce ban zage ka ba. To ka yarda ban zage ka ba, to me yasa zaka kai ni police station?
Matsala kari shi ne magana.
Kuma an ce me yasa zaka kai ni? Ka yarda ban zage annabi ba, to ina zaka kai, me zaka yi min?
Ke ki
Akwai dalili, Mr. Fuad, akwai dalili.
To muna ji.
Ai akwai bambanci tsakanin kayi maganan da bata dace ba da ka zagi.
Eh, akwai wannan.
Akwai bambanci tsakanin kayi min magana, bakar magana, da ka zage ni.
Na'am.
Kuma in ka mun bakar magana, ina iya zuwa in kai ka kotu ko wani abu mai kama da haka. Amma tunda kamar yadda Malam Kabiru ya ce da tsashirin na yi, wannan gaskiya ne, da tsashirin na yi, yanzu na hau na ga kuna yi na saurara. Gaskiya ya faɗa, wannan da tsan shirin na yi, amma abin da na sani shine ina bibiye da kes ɗin Dr. Idris. Shine har zuwa yanzu, amma wannan shirin naku da kuke yi da tsan shi na yi, wannan gaskiya ya faɗa. Amma kuma ina kan ra'ayina, saboda abin da aka ce malaman suka ce Malam Idris ya zagi annabi. Ni kuma dalilai na ban ma yadda Malam Idris ya zagi annabi ba, kamar yadda ban yadda malami na Maulana Sheikh Abdul Jabbar ya zagi annabi ba, ƙarya ake mushi.
To nan ganga kai kake magana bibiyu, kai yanzu nan ka ce ba ka yarda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ka ce a kai shi kotu a yi mishi yanda aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Bi ma'ana kana so a rama mishi kenan ko da menene? Ka gani?
A ba haka nake so ba.
To ka fito ka yi maganan nai, kana maganan bibiyu.
Kotun musulunci. Jira jira Mr. Fuad, idan aka kai shi kotun musulunci za ta mar hukunci na adalci. Idan ta mishi hukunci na adalci,
Ay, salam.
Malam, ina Malam Fuad ya tambaye shi.
Zalunta ta aka yi. Ka fahimta?
Malam Fuad, ina da tambaya a wajen shi.
Ma Malam Misbah, Malam Misbah, maganan ka bibiyu tun da kai ka ce ba ka yarda ya yi laifi ba.
Malam Fuad. Malam Musbahu.
Ina zama Malam Kabiru yan kuɗi. Tun da shi ya ce bai yadda kamar Sheikh Idris ya yi laifi ba, bai kamata kuma yana cewa kamar a da shi wani kotu ba, ko na shari'a ko na wannan na zamani ne, ba wani kotun da ya kamata kai shi. Don kada kan ka ce bai wani laifi ba.
Malam Fuad yana ji na, zan tambaye shi.
Yi mishi tambaya. Ai Malam Misbah ya zigaya.
Ya yi zagi ba.
Muna jin ka.
A'a, tambaya gare ni fa.
Malam Kabiru. Yi mishi tambaya.
Ai bai saurare ni ba.
Yi mishi tambaya mu jijjiga shi. Yi mishi tambaya.
Ya ce in aka je kotu za a yi mai adal. Yawwa, in ka ce in aka je kotu za a yi mai adalci, haka ka faɗa ko?
Yawwa, ai lafazi ne ya faɗa.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai ka ce in aka kai shi kotu za a yi mai adalci. To yanzu a ce kai ne alƙali, wani hukunci za ka yanke mai? A bai zagi annabi ba, a ce kai ne alƙali. A ce kai ne alƙali.
Wa'azi wata 6. Yawwa, akwai hukunce hukunce da yawa wanda ya kamata
To kana ji na?
Ka gane, saboda lafazin da ya dace ba, amma ba zagi ba ne.
Kana ji na? To dan Allah zan ma tambaya ta biyu dan Allah. Ka bani dama amma tambaya? Eh?
Ina sauraron ka.
Yanzu dan Allah duk wanda ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, akwai laifi a wajen wannan abun?
Idan haka ya faɗa babu laifi, amma ba yanda ka faɗa haka.
Yawwa, to ya haƙuri, a'a, ai daman za mu zo kan wannan. Tunda ya ce baya neman laifin kowa, neman taimakon kowa sai Allah, ka yarda ba laifi a nan. To sai ya ce baya neman tallafin shehu, ya haƙuri. A'a, ya haƙuri, ka bari zan zo wannan. Sai ya ce ba na neman tallafin Shehu Ahmadu Tijjani, ba na neman tallafin Shehu Inyas, ba na neman tallafin Shehu Abdulkadir Jilani, kai ba na neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya laifin wannan lafazin da ya yi?
Cewar ko annabi laifi ne. Annabi ba a
Kalmar ko me take nufi? Ai kai Bahaushe ne, baka tsine ne kai.
Ya salam.
Kalmar ko me take nufi?
Kalmar mafi yawanci inda take zuwa Ya jero mutanen da a wurin shi ba su da girma.
Eh? A'a, iya kalmar ko zaka ce min. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ko.
Ko a Hausan aka ce ko, me ake nufi?
Kibla FM. Ya manan ko?
A'a, ya haƙuri. Kana ji na?
Tsaya in gama, Malam Kabir, tambaya kamar ni.
Aha. Eh, gaskiya ne, ya haƙuri.
Ko tana nufin yawa, idan da ya ce bana neman taimakon Ibn Taymiyya, bana neman taimakon Ibn Abdul Wahab, sai ya ce ko Annabi, a nan ma laifi ne, duk da yana ganin girman su, amma sai ya sa shi cikin malaman da baya ganin girman. Shehu Ibrahim, Shehu Usman bin Fodiyo, ya kawo Shehu Tijjani, tukun ya ce kai ko Shehu Abdulkadir Jilani, sai ce kai ko Annabi sallallahu.
Malam Fuad.
Gaskiyar magana, rashin ladabi.
Malam Fuad.
Na'am.
Kaga ya canza tuhuma fashi yanzu. Ya ce ya jero su akan wani wanda baya shiri da su. Gaskiya ne, amma magana ce ƙwaya ɗaya. Kalmar ko ya kasa bambance mana, ya gaya mana me ko take nufi. A na ce gaskiya ne, ai na ce gaskiya ne. Shi ma a ciki akwai wanda yake ganin darajar sai Abdulkadir Jilani. Ya haƙuri, ya haƙuri, Malam Fuad. Au malam, kana ji na? Kana ji na? Yanzu muna hira da kai, sai na ce ni fa ba wanda zan ba wannan, ko kai ne kowa na kai, ko mahaifina ya zo ba zan bashi ba, sai a ce ba na ganin mutuncin mahaifina. Eh.
Shine gaskiyar magana.
In na ce-
Wara gaskiya magana.
A'a, yanzu
Malam Isa, wani abu ne gaskiya magana?
Malam Musubawu, Malam Musubawu, sai na ce ni ba zan baka ba, ba zan wana ba, kai wannan abun fa ko mahaifina ya zo ba zan bashi ba, sai a ce ba na ganin mutuncin mahaifina. Eh.
Gaskiyar magana, ba zan iya cewa ko mahaifina ya zo ba zan bashi ba, kuma wanda ya faɗa.
A'a, to ai kai ka canja kalmar ko din, abin da har yanzu baka yi mana fassara ko, mutanen duniya da suke sauraron ka, baka yi mana fassara ko me take nufi ba. Kalmar ko. Na'am.
Za ka iya sa ta ko ina. Ka gane?
Aha, to za ka iya sa ta ko ina?
Makura abu.
A'a, za ka iya sa ta ko ina?
Da haka nan.
To shi ya sa ta, to ni da kai mi mai kyakkyawan zato, kana ji na, ni da kai mi mai kyakkyawan zato ya sa ta a wajen alkhairi ne.
To ai shi yasa ma ni na ce bai zagi annabin ba. Da ba zan mai kyakkyawan zato ba, da na mai irin zaton da ya ma maulanmu Shaka Abdul Jabbar, da na ce ya zagi annabi. Amma
Ni ba na so ka alakanta, ba na so ka dinga alakanta wancan abin da wannan abin, wancan abin ya wuce, ka gane? Abin da ya wuce bai kamata a rawar shi.
Wallahi ba su da wallahi ba su da bambanci ta fuskan kallo na ilimi.
To Yanzu wancan abin an je kotu, yanzu wancan abin an je kotu an yanke hukunci. To me abin tuhuma, me abin magana akai shi? Ka gane?
Ah, dole a yi magana akai tunda abu iri ɗaya aka yi.
To dan Allah yanzu ina tambaya a wajenka.
Yake namu korewa yake, dole mu haɗa.
Yanzu ina da tambaya a wajenka. Kana ji na?
Ina sauraron ka, Malam Kabir.
Malam Abdul Jabbar wace ɗariƙa yake bi?
Malam Abdul Jabbar. Abdul Jabbar yana bin ɗariƙar Qadiriyya.
Wane ne jagoran ɗariƙar Kadiriya na Afirka au na duniya? Eh.
Wani kara kenan na muna ji.
Duniya kake ko na Afirka?
Wani Afirka. Malam Kabiru, muna Wani Afirka.
Iya dai.
Waye jagoran ɗariƙar Qadiriyya na ina?
Eh? Waye kirkire ta gaba ɗaya?
Na Afirka.
Ko Abdul Qadir Jilani.
A wani Afirka fa.
To dan Allah, akwai wani batijjani da yake zage Shehu Abdulkadir Jilani?
Na?
Eh?
Akwai me? Akwai me magana?
Akwai wani dan izala da yake zagin Shehu Abdulkadir Jilani?
Ban san shi ba.
To kuma a'a, tsaya, shi Malam Idris bai sa Shehu Abdulkadir Jilani a ciki ba?
Ya sa shi.
To kuma ka ce ya sa wanda baya so ne. A'a, suna da alaka, suna da alaka. Akwai alaka.
Tunda shi baya da shi Qadiriyya.
Ba shi da alaƙa tun da baya ɗariƙa Kadiriya, Wahabiya yake, me alaƙar su?
Shi ma Shehu Abdulkadir Jilani bai Kadiriya ba.
To wannan kuma wata magana ce za ka shigo da ita daban.
Eh, wata magana ce gaskiya. Eh, gaskiya kwara a dawo inda muke. To abin da dai nake nufi shine
Alakanta kes ɗin mu iri Iyaka nashi tabbatarwa yayi, namu korewa yayi.
ba iri ɗaya ba ne.
Amma na mar Na ce ni
A'a. Ni dai abin da nake nufi shi, ni abin da nake nufi dama ni da kai mun ittifaki bai zagi annabi ba. Ni dama ni da kai mun ittifaki bai zagi annabi ba.
A wajen Maulana Sheikh Abdul Jabbar, kai ka ce ya zagi annabi.
Eh, ba iri ɗaya ba ne ai. Kes ɗin ne ba iri ɗaya ba. Kes ɗin ne ba iri ɗaya ba. Kes ɗin ni ba wa nawa ba ne fa. Ni nawa gaskiya ita ce tawa. Wallahi gaskiya ita ce tawa. Gaskiya ita ce tawa, ni ba nawa ba ne, gaskiya ita ce tawa. Allah, gaskiya ita ce tawa. Wallahi a kes akan komai gaskiya ita ce tawa. Ba iri ɗaya ba ne ba.
Ake nema lafazi ya amfani da shi wanda babu shi a aya, babu shi a hadisi, ba wani magabaci da ya taɓa buɗe baki.
A'a. A'a, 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 shi yana da hujjoji, shi yana da hujjoji daga baki. Kana ji na?
In kuma akwai inda ka gan su rubuta, don Allah.
Kana ji na? Kana ji na?
Ina jin ka.
Dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawa mai yawa yana ba da arziki?
Na?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawa mai yawa yana ba da arziki?
Yana ba da arziki mana.
Ba ni hujja.
Yawwa, Allah shi ma albarka.
Amin.
Duk abin da ake bayarwa a duniya ba wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya bayarwa.
To tsaya. To mu je, mu je, mu je. Mu je.
Dalili na kuwa a nan shine Allah ne ya ce duk abin da za ka kira shi ko ne ne to ka gaya wa annabi.
In ba na aya ko hadisi.
Idan ka zo annabi ka zo wajena. Idan kuka roƙi annabi kun roƙe ni. Don haka
Na ce ba na a'a.
Ko me za a yi masa.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ji na? Kan me abu da kidaka na tambaye ka ka ce eh akwai. To ya kamata da abin da ka faɗa ya kamata ka bani aya ko hadisi. Abin da nake nufi shine kaga kai zaka fi Malam Idris din ma laifi, saboda kana haɗa Allah da Annabi da aikin su iri ɗaya ne ko kuma falalarsu da komai iri ɗaya ce, haka kake haɗawa. Kana ji na?
Malam Kabiru kenan.
Kana ji na? Yanzu ya ka ce Allah duk abin da Allah yake bayarwa in ka roki annabi Allah zai baka, haka ne? To yanzu gaya min aya ko hadisi, gaya min aya ko hadisi wanda ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya an gama.
Yawwa, ka sa annabi, yawwa. Eh. Idan maka da lafazin da na faɗa.
ka sa annabi Eh. In ka sa annabi kamar yaya? In ka sa annabi kamar yaya?
Yawwa, ai yawwa, ai a duk duniyar musulmi ba wani musulmi da ya imani akwai wani wanda ke yin wannan tambayoyin da kake mun nawa ke ba da arziki sai Allah. Kowane musulmi ya yarda da haka, falsafa ce.
Au, ka yadda Allah ne yake bayarwa?
Falsafa ce ka shigo da ita.
Ka yadda ba mai bayarwa sai ka yadda annabi baya bayarwa kenan.
Da kowa mun yadda Allah ke da arziki, shi ya ba annabi arziki, ba kuma ya iya yi wa wani arziki ba annabi.
Kamar ban gane ba. A'a, tsaya a nan, ya haƙuri. Ya haƙuri, tsaya a nan. Ya haƙuri, a'a, tsaya a nan. To kana ji na? Mun sauka daga kan maganan mu, amma mun ɗora kan wata magana. Abin da nake nufi shine gaya min inda Allah ya ce a'a. Ya ka gudu kuma da wuri.
Kawo aya ko hadisi, malam.
Ko hadisi inda aka ce annabi yana ba da arziki. Kawai ba abin da nake so.
A wannan aya babu, aya ba hadisi babu. Wannan dai ƙara.
A'a, bari malam Fuad yana da shi.
Ina taimaka ma malami ne. Ana san shi ya san.
Yana ba da arziki darajar annabi.
A'a, to ba wannan magana nake magana ba.
Oh, ni na san bai da aya, bai da hadisi. Babu, babu, babu.
Malam Fuad.
Ba shi.
Malam Fuad.
Ni ina taimaka ma Malam Misbahu ne, ba ayan ba hadisi. Kan kuma kana Ina taimaka mishi faɗi gaskiya, ba aya ba hadisi.
A taimakon sa kake yi?
Ai ya kare.
To.
Sai ka huta.
Da yawa. Malam Kabiru, Malam Kabiru, idan kana da Zan kawo maka ayoyi da yawa wanda Allah ke ba da arziki darajar annabi.
Ina jin ka.
A'a, wai wanda manzo Allah ke bayarwa ya ce.
To Malam Fuad, ai ya tambaya. Malam Fuad.
Babu kawai.
Malam Fuad.
Na'am.
Ya ce yana da ayoyi da yawa wanda zai kawo min. To ina so ya kawo min aya ƙwaya ɗaya wanda annabi ne yake azurtawa yake talautawa.
A aikin Allah ne wannan, bai da shi. Malam Kabiru, ka gan ka rufa Malam Misbahu wannan asiri ne, wannan nan ba aya ba hadisi kan wannan magana.
Na?
Kamar
To kaga duk magana dai ƙwaya ɗaya ce. Magana dai Malam Idris din shine dai abin da ya faɗa.
Mu mun yadda, mu masu bin ɗariƙun sufaye mun yadda Allah na maka abu arzikin annabi. Ko me Allah zai mana dama ba.
A'a, ya ce wai inda annabi ke yi, wai annabi fa wai ka kawo aya ko hadisi inda annabin ke yi.
Malam Fuad.
Falsafa ce ya shigo min da ita.
Malam Fuad.
Ka kuma Malam zuwa fito mishi da falsafan naka kuma. Ai ka No.
Malam Fuad.
Kai maka ce falsafa.
Malam Idris ya ce ba a samun abu albarkacin annabi?
Eh?
Eh, Malam Fuad. Malam Idris ya ce ba a samun abu albarkacin annabi?
Dan annabin ma baya. Wanda ya Dan annabin baya so.
To ai ka gani? Kaga ayya.
Ah, Dr. Idris yana so manzo Allah.
Ba haka ya ce ba. Ba haka ya ce ko dan annabi baya so.
Yana so manzo Allah. Yana so shi.
A'a, ba haka ya ce ko dan annabi baya so ba, kakkai mai rashin adalci.
Ni ban ce baya son manzon Allah. Amma dai da ya ce baya son arzikin annabi.
Kana ji na?
Ina jin ka.
A'a, ba kai mai adalci. Ka san Na faɗa shi abin da ya ce baya son wane ya mai, ko Shehu Tijjani bai isa mai ba, ko me ya ce, ko annabi ba abin da zai mai, in dai magana ce wanda Allah ne kawai yake yi.
Lafazin nan.
Akwai abin da Allah ne kawai yake yi, to babu wani wanda zai ce ma yana yi.
Ko annabin ma baya so, da wannan lafazin ya faɗa.
A'a. Lafazin fa yana magana fa tana nan, ba guduwa ta yi ba.
Malam Misbah, in Allah ya kai mu gobe ba, mun zo mu shiga kan wannan tafakin ga. Kai kuma ka zo ka zauna. Ya so mu yi magana da kyau. A je kuma ɓangaren ka.
Ina ma fatan alkhairi, Malam Musbahu.
Alkhairi.
Ka gaida Katsina.
Gobe insha Allah ya join mu Kibla FM. Ya so mu ji magana bakin shi da kyau, domin ya fi kyau haka nan. Domin gaskiya dai ni na ji magana bibiyu bakin Malam Misbah.
Malam Misbah.
Amma ka san Kibla FM yakan zafi ne, she mutum ka rikice. Kana son ka faɗi wani abu, sai ka je kana faɗi wani magana kuma daban. Ka gani, amma ya kwanta da hankali.
Eh, ai ka taɓa faɗan wata magana, ka ce kan mutum ya shigo Kibla FM gaya.
Ka gani ko? Shi ne ina faɗa kowane lokaci. Allah ya kai mu gobe.
To kaga in ka shigo Kibla FM gaya, zaka ji mutum yana ta dabur dabur.
Bara Kabiru, ina son ka doki abin magana, kai muna maganan ka ta ƙarshe, mu sallama da mutan duniya. Gobe in Allah da mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Bismillah.
To Malam Fuad, kamar yadda ka sani, kamar yadda muka fara, muna kowa fatan alkhairi, sannan muna jan hankali ga Kauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi kenan, kai ya shiga abubuwan da zai shafi kariyarsa, kuma kai ya shiga abubuwan da zai shafi mulkinsa. Abin da nake nufi shine kan mutane su ja hankalinsa ta dalilin abin da ba ruwansa, ya shiga abubuwan da bai kamata ya shiga ba. Harkar rayuwar nan gaba ɗaya harka ce, kamar yadda na faɗa, harka ce ta malamai. Daga lokacin da malami ya ce kaza, wane ya ce kaza, to sai a kira malamin, a kira malamai wanda suka fi shi ilimi, ga abin da ya faɗa, ya kare kansa, kuma a tambayi wannan malaman haka ya faɗa? Eh, in haka ya faɗa, ya ce to je ka, alaba mu alheri. In ba haka ya faɗa ba, ya yi kuskure, sai a gaya mai kuskurensa, kuma inda dama gwamna ya karɓo, ya ɗau mataki a kansa. Ni dai wannan shawara nake ba gwamnati, sannan kuma da su kansu ɗalibansa da shi kansa, kan wannan abin ya sa ya tunzura ya dinga faɗan maganganun da kuma bai kamata ba. Ka san daga lokacin da mutum ya fushi yana faɗan abin da bai kamata ba, daga baya ga bai kamata ya faɗa ba. Su kuma ɗalibansa kar su fito social media ko a wajen karatu su dinga zage-zage. Ka rayuwa akwai daidai, akwai daɗi, akwai akasin haka. Ina wa mutanen duniya fatan alkhairi. Kabir Muhammad, Kibla FM.
Mun gode maka.
Sai an jima, Malam Fuad.
An jima. Thank you so much, Malam Muhammadu Kabiru kenan ya zo ya bada wato contribution. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirin mu na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kan wannan site na za ka ku listen. Nambobi mu kuma in ka kira ka kira gaya fa, ka doki namban Kibla FM za ka kira, kare ka kira gaya, ba kira gaya, ba zuwa gaya, ba shigowa gaya. Until the next presentation, ina hope dukan ku have a good day. Kuma muna yi ma wato dun adili fatan alkhairi. Adilai fa, ka faɗi gaskiya, komin dacin gaskiyan ka faɗi, ka faɗi, ka stand kuma firm, shine abin da yake ya dace. Salam.